Sheikh Abul Fatih ko shi a Sayyid Muhammad Nasir Ra'isul Jalsa ne, da kuma al-Imam Shafi'i da ya karanto mana abiyat na diwani ya shawwaka zukatanmu. To gaskiya ni ba wani wato jawabi zan yi ba, illa iyaka kawai zan kamfata daga ko dan ce dan ɗanɗana daga maganan da kowane sadauki yayi, kowane jarumi yayi. Duk waɗannan jarumai da muke ji muryansu muke ganin su, jarumai ne wanda humul jibalu fasal anhum musadimahum ma zara aw fihim min kulli mustadimi. Mazaje ne waɗanda suka kara da su za su ba ku labarin su wane ne su, musamman Sheikh Abdul Fatih da Sheikh Nasir. Maganan gyaran zuciya, a zuciya dai shine markaz na biyu wanda aka gina tafiya zuwa ga Allah da shi. Markaz na farko shine gangan jikin mutum, na biyu zuciyan mutum, na uku ruhin mutum. Shi yasa suka ce akwai sairul nafsi, akwai sairul kalbi, akwai sairul ruhi. Wannan sairul kalbi, mutum ya kaɗaita zuciyarsa ma Allah ta'ala, ya bauta ma Allah ta'ala bil haƙƙi, kuma ya zamanto sufi na gaskiya. Sufi a matakinsa na sairun nafsi zai zamo mai yawan tuba, mai yawan bautan Allah, mai yawan neman kusanci da Allah da abubuwan da Allah Ubangiji yake so. Kuma zai zamo mai tsananin ikilasi da gyara ayyukansa, ba zai yi komai ba sai ma Allah, ba zai bar komai ba sai dan Allah, ba zai nemi yardan kowa ba sai yardan Allah. A mataki na biyu, mutum zai zama salihi na gaske, ya zamo muttaki, yana da taqwa, sannan ya samu istiqama. A mataki na imani kenan, wanda shine mataki na zuciya, wanda wannan zuciya ɗin ita ce mahallu nazarillah, wannan zuciya ɗin ita ce almir'at, wanda ta wannan idon zuciyan ne mutum yake ganin, wato yake samun mukashafa, yake samun waridatu suna sauka a zuciya, kuma yake samun wato tajalliyat dukka ta wannan zuciya ɗin ne. Saboda haka ita zuciyan, mutum zai gyara zuciyan, ya ƙawwama zuciyan ta samu istiqama, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wani ya ce, ya Rasulullahi, kamun wa'azin da koko ka faɗa min kalmomin da bazan tambayi wani ba bayan ka, ya ce qul amantu billahi summa istaqim, ka ce na yi imani da Allah sannan ka samu istiqama. To wannan istiqama din shine Allah ke faɗa mana, innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wa la tastawi al hasanatu wal sayyi'a idfa' billati hiya ahsan fa idza allazi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim fama yulqaha illa allazina sabaru wama yulqaha illa zu hazzin azim. Wa imma yanzagannaka minash shaitani nazgun fasta'iz billah innahu huwa. To wannan ayan idan muka dube ta, ita kadai ta nuna mana irin tafiya zuwa ga Allah, mutaɗallibat ɗin da take nema, abubuwan da take nema, gyaruwan zuciya, gyaruwan gaɓoɓi, gyaruwan mu'amala, sannan kuma ruhi ta zamanto ta ƙawwama, ma'ana ruhi ta zamanto ta dubi asalinta. Sabila da idan mutum yana tafiya yana tuna alwatanul asali, mutum ainihinsa baƙo ne a duniya. Duniya ba gidan mutum ba ne, duniya baƙunta ne ya kawo mutum, kuma ita duniya ɗin da wannan gangan jikin da mutum ya samu kansa a ciki ɗin duka mari ne, ko in ce kurkuku ne ko fursuna aka zo aka tara mutum a wannan gurin. Jikinka da kake gani ba shi ba ne kai, jikinka wani mutum mutumi ne da aka ɗauko wani jauhari aka ajiye a ciki, ko aka ɗauko wani abu mai kama da jauhari aka ajiye a ciki, shine ruhi, wanda wannan ruhi amrullahi ne. Wa yas'alunaka anir ruhi qulir ruhu min amri rabbi wama utitum min al-ilmi illa qalila. Da yawa ba su bambance tsakanin annafsu da arruhu, sai su zaci annafsu tana nufin rai, arruhu ma tana nufin rai. A'a, ba haka ba ne. Annafsu ita ce waɗannan mukawwanatu ɗin da suka haɗa dukkanin hawasul kams, ji, gani, ɗanɗano da sauransu, wanda duk wani tanadi da talala da mutum yake dangane da rayuwa ma waɗannan abubuwan yake yi, wanda Allah ya faɗi mana su cikin suratu Ali Imrana, Zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minaz zahabi wal fiddati wal khaylil musawwamati wal an'ami wal hars zalika mata'ul hayatid dunya. Waɗannan su ne mukawwanatu da suka haɗa nafsu, kuma su ne ainihin wuta, ko in ce su ne ainihin garwashin da suke iza nafsu domin ta samu rayuwa. To ita kuma ruhu jauhar ne, ba ta ci, ba ta sha. Ita cinta da shanta shine yardan Allah. Ita kullum tana ƙoƙarin wato ta sadu da asalinta ne. Shi yasa menene Alusi yake cewa cikin Daliya, yake cewa fa yahinnu zaka li ardihi bi tasaffulin wa yahinnu zali sama'ihi bi tasaqqudin mal mar'u illa ibn sara wa law irtaqa ufqa samai bi sullamin lam yakhludi. Shi jiki an yi shi da ƙasa, shi kuma ruhi daga alamin malakuti aka yi shi. Da aka haɗa su, jiki yana jan ruhi, ruhi kuma yana son ya koma alwatanul asali. To mutum ba zai samu tahzibun nafsi ba sai ya dirƙaƙi zuciya, kuma ya mayar da zuciyarsa ta zamanto ita ce madubinsa na mushahada da muraqaba. Daga ƙarshe ya zamo dole mu san menene aibubbukan kanmu. Da yawa muna ganin wato wani abu shine aibi, ba mu san kuma mu ne aibi din ba, ko ba haka ba? Yawwa, nalumu zamanana ko na'ibu zamanana wal aibu fina. To kullum muna aibata mutane, mu ne kuma aibi. Kullum muna ganin laifin mutane, mu ne laifi. Yana daga cikin awwalul khutwati lis-sayri ila Allah ma'rifatu daqa'iqi uyubin nafsi. Ka san ɓoyayyun laifuka na rai wanda kwata-kwata mutum in bai farga ba bare gane su ba. To ka san waɗannan, ka yi mu'alajan su, ka magance su, sabila da rai ita ce ainihin a'iq, ita ce ainihin musiban da take raba ka da Allah. Ibn Ata'illah Iskandar yana cewa aslu kulli gaflatin wa shahwatin arrida anin nafs, wa aslu kulli ta'atin wa iffatin adamur rida minka anha. Duk wani gafala da saba ma Allah duk yana jikin nafsu ne. Duk wani yaqaza da al'intibah yana jikin wato kauce ma yardar rai ne. To ya zama dole mu yaƙi ranmu domin mu samu kamala, mu samu istiqama, mu tafi cikin sairul qalbi. A sairul qalbi mu samu istiqama yadda ya kamata. Manzon Allah ya faɗa mana inna fil jasadi mulgatan idza salaha salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. To wannan zuciyar da ita ce mahallu nazrillahi din, lallai mu kula da ita. Abin da zan rufe da shi, sufi yana da wato shika-shikai uku wanda zai tabbatar da shi sufi ne. As-sufi man safat lillahi sara'iru. Sufi shine wanda duk asiransa suka tsarkaka ma Allah. Sannan sufi, dole sufi sai ya shika shika-shikan tarbiyya. Tarbiyya ya zamanto mustaqimi tsakaninsa da Allah, mustaqimi tsakaninsa da mutane. Qulillah summa zarhum fi khawdihim yal'abun. Mutane ba za ka cutar da mutane ka zo ka ce wai kana tare da Allah ba. As-sufi man yakunu inda nasi kama yuhibbuna la kama yuhibbu. Sannan mutum ya zo ya samu nisanta da tsantseni na gudun duniya. Sannan mutum ya zo kuma ya haɗu a markaz na zikiri, kamar yadda Gwani ya warware mana, Sheikh Nasir ya warware mana, muka ji bayanai masu gamsarwa daga bakin Sheikh Abul Futuhi, shi ma ya warware mana. Waɗannan su ne za su saka mu zama sufaye, su ne za su saka mu zama muna da ahaliyan mu zama na Allah, kuma muna da ahaliyan da za mu ce mu sufaye ne. Amma idan ba mu samu waɗannan ba, to gaskiya iyaka kawai da awace da kuma faɗin baki. Kuma kamar yadda Sheikh Nasir ya faɗa, irin wannan karantarwan shine abin da aka karantar da mu. Raddi da ake ji, dalili ne yake sa mu yi raddi. Ba wai raddi shine aikin mu ba, a'a, dalili yake sa mu yi raddi. In baka san mu yi raddi, kar ka taɓa mu. Amma idan ka taɓa mu, ka ci kasuwa akan mu, ka ci kasuwa akan iyayenmu, ka ci kasuwa akan aqidun ahlus sunnati wal jama'a, to wannan kuma ko kanka da ƙahon saniya, ko kanka da ƙahon ifritu, za mu tsaya a gabanka, mu nuna maka dalilai, mu nuna maka hujja, ba dan kai ba, da mu yi ne domin waɗanda suke bin ka a makanci. Allah ya saka da alkhairi. Wannan ni ne da godiya, sabila da ni ne na karɓi wannan bakuncin a gidana. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To alhamdulillah, alhamdulillah.